Matashi, ka tashi ka shiga siyasa. Wancan ya shiga jam'iyyar A, wancan ya shiga jam'iyyar B, wancan ya shiga jam'iyyar D, amma sai dai mu tsaya akan gaskiya da adalci, mu tsaya akan jajircewa wajen ganin cewa mun yi abin da zai tallafa wa kanmu first. Domin Bahaushe masu iya magana suna cewa wai ba a da'awa sai da dawa, idan ba haka ba kuma za a shiga dawa kuma ba za a dawo ba. To lalle lalle matashi ya tsaya ya koyi sana'a. Ɗaya daga cikin gwagwarmayar da muke kenan.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Sunana Abdulrahman Aliyu Suleiman, kuma ni haifaffen jihar Kano ne. An haife ni a Gandun Albasa, amma daga baya rayuwata ta dawo Hotoro. Tun kusan a nan tun yarinta a nan na yi 'yan karatuttuka na, na yi firamare da sakandare duka a Hotoro. Daga baya na zo na yi karatun makarantar gaba da sakandare a Sadat Rimi College of Education. Bayan nan kuma na yi aure, ina kuma da 'ya'ya guda uku. Wannan shine takaitaccen
To ya aka shigo fage na gwagwarmaya?
Fage na gwagwarmaya daman can kusan kullum a cikinsa ake. Sai dai a ce an fara ta fara tsananta, gwagwarmayar ta fara zafi tun daga lokacin da mutum ya mallaki hankalin kansa, ya gama yan karatuttukansa, dole zai tsinci kansa a cikin gwagwarmaya, musamman gwagwarmaya ta neman abin da za a ɗan rufa wa kai asiri. Wannan shi ne. Amma ban gane gwagwarmaya.
Eh, an san ka a ƙungiyoyi irin su Duniya Mai Faɗi, wasu ƙungiyoyi na matasa na jihar Kano, ana cewa ku ne 'yan turnuƙu.
To kacin turnuƙu wani abu ne mai kama da rigima da tayar da hatsaniya.
Eh, ana magana a waɗancan shekaru ku ne 'yan gwagwarmaya, kun nuna wa duniya yatsa cewa.
To gwagwarmaya bai wuce ta wayar da kan matasa ba, da ba su shawarwari yadda za a yi mutum ya dogara da kansa ko mutum ya tsaya da ƙafarsa har ya kai ga ya cimma burin da yake da shi a rayuwarsa. Kuma harkar ƙungiyoyi mun riga mun fara ta tun da jimawa, kamar yadda ka fara magana na ita kanta ƙungiyar Duniya Mai Faɗi ɗin. Haɗaka ce ta matasa domin a wayar da matasa kai, musamman irin siyasar da ake yi wacce bata kamata ba, gujewa daba da jagaliyanci a cikin ita kanta siyasar, wayar da kansu akan irin maganganun da ya kamata a dinga yi na siyasa, wanda har yanzu ba mu daina ba. Har yanzu ko a tafiye-tafiyen da nake yi, in na ga matashi yana da irin wannan zafin aƙidar siyasar, nakan tsayawa na ba shi shawara. Duba da mu a nan ƙasa za ga cewa kullum bayan matashi ake takawa a kai ga cimma nasara, musamman a siyasa. Mutum zai taso ya zo ya tara matasa, bai wuce idan ba su abin da za su sa data ko su yi wani abu wanda bai taka kara ya karya ba. Idan kuma wani abu ya tashi na rigima ko na wani abu na rashin daɗi, ba za ka sake ganin sa a wurin ba. Sai dai da wannan matasan za a yi amfani a je a tayar da hatsaniya. Wannan hatsaniyar kuma ta wani ɓangaren a siyasa ita ma ribar ce, domin idan ba tayar da wannan hayaniyar ba, ba za su samu damar kawar da kan ko kuma kawar da hankalin matasa domin su cimma burinsu da suke da shi na siyasa ba. Har kullum wannan shine irin wayar da kan ko kuma shawarwarin da muke ba wa matasa. Yana ɗaya daga cikin irin gwagwarmayar da muke yi ta rayuwa.
Akwai rubuce-rubuce da kuka yi a waɗancan shekaru wanda suke nuna cewa a zauna lafiya a jihar Kano ci gaba, matasa ya kowace matashi ya kowace jam'iyyar da zai ba tare da cin zarafi ba. Amma yanzu an ga kun kwanta dama, wasu na cewa kamar wai kun kuma kun shiga daga cikin manyan ƙasan ne ko kuma wasu 'yan siyasa ne suka sa ku aljihu.
Gaskiya ba ɗan siyasar da ya samu aljihu, domin ban taɓa zama a ƙarshen wani ɗan siyasa ba. Sana'ata da nake yi kusan kowa ya san da ita, kuma ina matuƙar alfahari da ita. Ni direba ne ƙwararre wanda na san mota kuma nake tuƙa mota, kuma tuƙa mota take bani abinci da abin da nake taimakawa kaina da iyayena da sauran 'yan uwana. Ina alfahari da wannan abu. Saboda haka ba wani ɗan siyasa da zai zo ya ce yau na shiga aljihunsa ko kuma ya saka ni aljihunsa ko kuma ya yi wani abu wanda zai ɗauki hankalina wanda zan fasa yin waɗancan abubuwan.
Shawarwari da muke ba wa matasa, wannan interest ɗinmu ne. Muna da interest a kai kuma muna yi, kuma har yanzu ba mu daina ba. Domin ko a yanzu akwai ƙungiyoyin da nake ciki, kuma ba wani abu ne, voluntarily muke aiki tare da waɗannan ƙungiyoyin domin muna da interest, kuma muna kuma da tamu sana'a kuma da muke yi kuma a gefe. Saboda haka ba wani ɗan siyasa da zai ce ya saka mu a aljihunsa. Har yanzu muna nan akan wannan gwagwarmayar, za mu ci gaba da yin ta kuma har illa masha Allah.
A baya bayan nan an ga kun ɗauko tallan wata ƙungiya da kuke tallafawa marasa ƙarfi da mabuƙata. Ya ita wannan tsarin yake?
Wace kenan?
Wata dai da na ga kun tallata cewa an kai tallafi can, an kai tallafi can.
To wannan ƙungiya ta, na gane ƙungiyar da kake magana, U versus U. U versus U ita ma ƙungiya ce da ta tara matasa mabambanta ra'ayi na siyasa a ciki, da kuma matasa ma'aikata da matasa wanda ita kanta wannan ƙungiyar ta zo ne domin ta wayar da kan matasa akan matasa su tashi su nemi kowace irin sana'a kuma su dogara da kansu. Saboda haka wannan ƙungiya kusan kasuwa ce, ƙungiya ce, kusan foundation ne za a ce, da ya zo daga Turai, yake yin kuma ƙoƙarin ganin cewa ya tallafa wa matasa ko da da shawara ne ko kuma da wani abu. Kuma a bayan lokaci bayan lokaci wannan ƙungiyar takan nemo wani abu wanda za ta tallafa wa mabuƙata, musamman kamar yadda ka yi magana misali, lokaci bayan lokaci akan saya abinci a ƙungiyance, a nemi mutanen da suke da buƙatar wannan abincin a tallafa musu domin su ɗan tsira ko kuma domin ya ɗan rage musu raɗaɗi, musamman a yanayin da ake ciki. Sannan wannan ƙungiya tana iya ƙoƙarin ta wajen ganin cewa ta koyar da matasa sana'o'i wanda za su dogara da kansu. Wannan ɗaya daga cikin shi ma gwagwarmaya ce da muke yi, kuma na ji daɗi da kai wannan magana, wannan ka taɓo min wannan ƙungiyar, domin ina matuƙar alfahari da ita, ina kuma jin daɗin yadda muke yin ayyukanta. Kuma kusan wannan ƙungiyar sananniya ce a dukkanin faɗin Najeriya, sai dai a nan Kano muka fi alfahari da ita saboda nan Kano nan ne cibiyarta.
Akwai matasa irin ku da ke tasowa, amma sai su riƙe iya al'amuran da suka shafi siyasa su saki sana'o'insu. Wane jan hankali za ka yi musu?
Wannan shine babban kuskuren da matashi zai yi a rayuwarsa. Domin in ka ce ka riƙe siyasa kaɗai, in dai ba ka kai wani level a siyasar ba, kamar a baya misali, ɗan dawo da kai baya. A baya a duniya mai faɗi tabbas mun ba wa matasa shawara a tashi mu shiga siyasa. Har yanzu ko ni kaina ina siyasa kuma ina da jam'iyya. Matashi, ka tashi ka shiga siyasa. Wancan ya shiga jam'iyyar A, wancan ya shiga jam'iyyar B, wancan ya shiga jam'iyyar D. Amma sai dai mu tsaya akan gaskiya da adalci. Mu tsaya akan jajircewa wajen ganin cewa mun yi abin da zai tallafa wa kanmu first. Domin Bahaushe masu iya magana suna cewa wai ba a da'awa sai da dawa, idan ba haka ba kuma za a shiga dawa kuma ba za a dawo ba. To lalle lalle matashi ya tsaya ya koyi sana'a. Ɗaya daga cikin gwagwarmayar da muke kenan. Matashi, ka tashi ka koyi sana'a. A sana'ar nan taka ka tsaya ka jajirce, ka tabbatar cewa ka zama ƙwararre. Kamar yadda na yi maka magana, ni ƙwararren direba ne kuma kowa ya san haka, duk duniya ta shaida haka. Domin ba wanda zan taɓa masa mota ya ga cewa ban iya mota ba. Bayan ka ƙware a sana'arka, sannan mutum ya tsaya ya yi ta da gaskiya, ya tsare gaskiya, ya yi wannan sana'ar tasa da gaske, ya nuna cewa da gaske yana yi, ba kuma ya jin kunya cewa shi wane ne, ko waye, ko duk ƙanƙantarta. Ba sana'ar da zaka taso a kanta baka girma ba. To yayin da ka taso ka koyi sana'a, to sai kuma ka shiga siyasa. Siyasa wani ɓangare ne na rayuwarmu. Dukkanin 'yan adam ba wanda zai ce baya siyasa. In baka siyasa a waje, kana siyasa a cikin gidanka, domin tafiyar da gida shi kansa siyasa ne. Siyasa fa dabaru ne na yadda zaka koyi yadda zaka jagoranci al'umma, shine kawai. Saboda haka kuma a wannan lokacin siyasa ta zame mana wajibi, musamman mu matasa. Lalle lalle mu siyasa, siyasa aba ce mai kyau, amma kuma lalle lalle mutum ya fara koyan sana'a tukunna, ya kasance kana da sana'a ka, su kansu 'yan siyasar sun fi ganin ka da muhimmanci. Wannan shine abin da zan ce game da wannan.